الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, yan uwa musulmi da Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa sai zauna da su, za a saurari maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bakin babban shehu mu, babban maulanmu, Ashak Muhammad Zakiru Aliyu Tudun Wada Zaria. Allah ya ƙara musu kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu tsawon kwana, Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara musu da kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan kallah, bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا رب يوم جنده الدهر غائب ولو ضعفت آراؤكم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. قال مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه: بليت بحب المصطفى الختم أحمدا، أبا الكون والأخلاق فرعا ومعتادا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أمادا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والآل والصحب أمادا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, da manya-manyan malumanmu, shehananmu, da kuma sauran ‘yan uwa da ke iyayenmu da ma kakanninmu da muka haɗu a wannan wuri da wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda muna nan ne ba don komai ba sai don murna da farin ciki da samuwar shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda da ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to magana ce wanda ba ta da ƙarshe, sai dai duk mai magana ya yi magana da zai yi, amma ba zai taɓa kai ƙarshen magana akan manzon Allah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka taru a nan domin sa, shi ne wanda duk wani ƙurewar falala da daraja Allah subhanahu wa ta'ala ya tara kuma ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda komai nashi sai da Allah ya zaɓa masa. Da muka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaf duniya babu sahabban da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu al'ummar da suka kai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba iyaye ne, to kan babu iyayen da suka kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma duk duniya. Kuma idan muka duba yanayin nasuba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga ba nasuba tsarkakakke kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasuba ne wanda tun daga mahaifin shi Abdullahi har zuwa Annabi Adam alaihi salatu wassalam duka tsarkaka ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne fa Allah ke cewa Alƙur'ani: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa yana faɗa a Alƙur'ani mai girma Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san jujjuyawar shi da yake yi a wato tsatso na masu sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan wannan na nuna cewa duk ta hanyar da manzon Allah ya wuce, na ana magana hanya ne na jini ta tsatso, to duka tsarkaka ne, tun daga mahaifinsa Abdullahi har zuwa Annabi Adam, ba wani mahaifi na manzon Allah ko wata mahaifiya da zaka ce ba a zaɓa manzon Allah ba. Duka sai da Allah ya zaɓa kafin ya masa. Kuma manzon Allah yana faɗa da kan cewa lam azal an kullu min aslabil tahirin ila arhamin tahirat. Wato ban gushe ba ina jujjuyawa a tsatso tsarkaka, wato an ce maganar tsatso to iyaye maza kenan. To ina jujjuyawa a tsatso tsarkaka ila arhamin tahirat, zuwa ga mahaifa tsarkaka, wato mata. Kaga kenan duka jalibai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka ne, ɓangaren iyayen shi maza da kuma ɓangaren iyayen shi mata, su ma sai da Allah ya zaɓa mishi. Sai ya ce da maza da kullu min aslabil tahirin ila arhamin tahirat. Sai sa da Allah zai tashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hanyar da manzon Allah zai wuce da Allah ya zaɓe shi. Manzon Allah ya ce inna Allah ikhtara fa ikhtara al-arab, thumma ikhtara minhum Kinana, thumma ikhtara min Kinana Quraish, thumma ikhtara min Quraish Bani Hashim, thumma ikhtara min Bani Hashim, fa ana khayrun min khiyarin min khiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala fa yayi zaɓi, yayi zaɓi gare ni. Kuma da Allah zai fara zaɓin nashi sai ya zaɓi Larabawa saboda abu Larabawa. Wanda zaɓin da Allah ya zaɓi ne mai tsawo, wanda da Allah ya halitta ai wasu halittu dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya a wannan doron duniya halittu kala biyu, da halittu wanda za su rayu a tudu da kuma halittu na ruwa. To da Allah ya tashi sai ya fifita halittun tudu, saboda manzon Allah Allah zai cire shi a tudu ne ba a ruwa ba. Na wanda ke rawa a tudu sun fi halittu wani daraja. To a tudu ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi, to akwai dabbobi, akwai mutane da sauransu. Sai Allah ya zaɓi jinsin mutum akan dukkan sauran, saboda manzon Allah mutum zai zo ba a wani sigan ba. A mutanen ma akwai maza akwai mata, to sai Allah ya fifita maza akan mata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam namiji zai zo, sai Allah ya fifita shi. A mazan ma akwai yaro, akwai Larabawa, akwai Hausawa, akwai Garawa da ma da sauransu. To da Allah ya tashi duk sai bai zaɓo wa'innan ba, sai Allah ya zaɓi Larabawa saboda manzon Allah Balarabe zai zo. Kuma da Allah ya zaɓi Larabawa su ma akwai ƙabilu ƙabilu. To a cikin ƙabilun nasu sai Allah ya zaɓi ƙabilan Kinana. A ƙabilan Kinana da Allah ya ƙara zaɓi su ma a ƙabilan akwai ɗaki ɗaki, gida gida, sai Allah ya zaɓi Qurayshawa. A Qurayshawa su ma da aka shiga Allah subhanahu wa ta'ala ya duba ɗakin Bani Hashim, ko in ce Bani Hashim, sai Allah ya ce to wannan a nan manzon Allah ya ce. Kuma a su kansu Bani Hashim nan manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Manzon Allah ya ce dan haka fa ana khairun min khiyarin min khiyar. Na ni zaɓaɓɓe ne daga kuma zaɓo. Na kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan shi gaba ɗaya zaɓaɓɓe ne. Ba za ka nuna cewa wai ga wani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah bai sani shi ba. Sai sa Imam Al-Busiri ya faɗa a littafinsa cewa salli ya rabbi summa salli ala man khalqi rahmatun wa shifa'u. Salli ya rabbi summa salli ala man khalqi rahmatun لم تزل في ضمائر الكون تفتح لك الأمهات والآباء. ثم صل على من هو للخلق رحمة.
ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء. صلى الله عليه وسلم. Imam Al-Busairi ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam tazal, baka gushe ba, fi irin kaun, wato a tsatso na talikai, tuhtaru laka al-ummahat wal aba'u. Allah na zaɓan maka al-ummahat, iyayenka mata, wal aba'u, da kuma iyayenka maza. Duka Allah sai ya zaɓi wanda zai zamo mahaifinka, ko wanda ya zama babanka, ko wanda haskenka zai intikali ya je wurin shi, sai Allah ya zaɓe shi kafin ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kage wannan zaɓi Allah subhanahu wataala shi ya yi shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akasin Allah bai ma kowa irin wannan ba sai manzon Allah. Yace kuma ya Rasulullah, kai ne fa wannan tun kafin ka zo al'anbiya, wato annabawa, suna masu bishara ga mutanensu bi maji'ik, da cewa kana nan zuwa, za ka zo, kai ne fa da Allah ya wani ya rasu. Kaga kenan magana akan nasuwan manzon Allah ba wanda zai iya kawo wani magana da zai kushe shi, sai dai in kuma dama can mutum maƙiyin Allah ne ko maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da duk abin da Allah ya faɗa akan tsarkin nasuwan manzon Allah, kuma ji abin da shi manzon Allah ya faɗa akan tsarkin nasuwan shi. Amma za ka ga wasu makiya na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma duk da wannan zaɓin da Allah ya manzon Allah, su kuma burinsu su ga sun haɗa wani illa ko wani aibi ga nasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a koyaushe hujjansu da suke kafawa da shi shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alƙur'ani mai girma cewa: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ma babansa Azar, ta ya za ka riƙi gunki a matsayin kuma Allah ka bayan ga Ubangiji? To kaga wannan magana zai tsammanin cewa to ai ba wani abu ba ne, tunda ba a ce na manzon Allah ba, ana magana Annabi Ibrahim. Ya mun lura za mu ga Annabi Ibrahim, malamai sun ce shi ne katar annabawa. Ba annabi da za ka faɗo shi baka ambato Annabi Ibrahim. Na ga shi ma manzon Allah ya bi ta Annabi Ibrahim, kuma hasken shi ya tabbata a jikin Annabi Ibrahim shi. Kaga haka ne kuma a ce mahaifin Annabi Ibrahim shi kuma ba mu'mini ba, mai bautan Allah ba, kaga sun ya zo na a jikin shi kafin ya je wurin Annabi Ibrahim. Kuma cikin manzon Allah mun ji bai taɓa zama a jikin wanda ba Allah yake sujada ba. Kuma shi gashi wannan gunki yake sujada a azara. Shi za a yi magana kenan? Kaga dai maganar su na nan dai cewa Azara mahaifin Annabi Ibrahim ne, kuma cikin manzon Allah ya dole ya hau jikin mahaifin Annabi Ibrahim. To wannan magana magana ce wanda ba ta da fa'ida. Domin yadda al'amarin yake shi ne, shi Azara ina yawan faɗa ba mahaifin Annabi Ibrahim ba. Amma mun yarda cewa shi baban Annabi Ibrahim. Kuma ko a Hausance mun san akwai bambanci tsakanin mahaifi da kuma baba. Idan aka ce mutum baba, za ka iya ce ma tsoho baba, za ka iya ce ma ɗan uwan babanka baba. Amma idan ka ce mahaifinka, ba wanda zai tsammanin cewa ɗan uwan babanka. Kana cewa mahaifi, mutum ya san wanda ya haife ka kake nufi. Don haka su ma Larabawa suna da wani, suna da ab kuma suna da alwalid. To shi walid wanda ya haifi mutum kenan. Ab kuma shi ne a masaba a matsayin cewa baba da Hausa. To kuma wannan aya mai Allah subhanahu wa ta'ala ce li abi, baban shi, kaga kenan ba mahaifin shi ba kenan. Domin mun duba za mu ga Annabi Ibrahim, wannan wanda yake bautan gunki, babansa Azara, Za mu ga kuɓuta da shi. Kuma kaga in dai ya kuɓuta da shi, za mu zo ayar da ke nuna mana cewa Azara dai ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Domin sanda Annabi Ibrahim ya barranta da Azara, ayar Qur'ani Allah kawo mana aya. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Annabi Ibrahim bai neman ma baban shi Azara istighfari ba ne saboda ai akwai alƙawari da shi. Ya ce zai nemi mishi gafara wurin Allah. To amma lokacin da ta bayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Da Annabi Ibrahim ya gane wannan baban nashi maƙin Allah ne, sai ya barranta da shi. Mun san ai barranta, ka ƙala mutum ba ruwanka da shi. Kaga ya barranta da shi kuma ya ce dama zai mishi addu'a da farko. Kaga yanzu kenan ba magana addu'a da ya ce zai mishi. Yanzu Annabi Ibrahim ba zai ma wannan Azaran addu'a ba, ya ce ba zai yi ba, kuma yanzu ba su da alaƙa tsakanin shi ya yanki. Kuma idan mun duba za mu ga wata ayan Alƙur'ani mai girma wanda ita ce hujjan abin da muka faɗa na cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, shi ne Annabi Ibrahim da ya zo ƙarshen rayuwar shi, ai ya mu iyayen shi addu'a. To tun da ya ma iyayen shi addu'a, abin tambayar shi ne, to wa kenan ya ma addu'a? Tun da an ce Azara shi ne mahaifin Annabi Ibrahim, mun kuma mun ce ba shi ba ne, hujjar mu shi ne ai Annabi Ibrahim ya barranta daga Azara kuma ya ce ba zai mishi addu'a ba. Kuma wanda Annabi Ibrahim ba zai rasu addu'a daban, wanda Annabi Ibrahim ya barranta da shi shi ma daban. Domin Annabi Ibrahim da ya zo ƙarshen rayuwar shi, addu'an da ya shi ne alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ij'alni muqimus salata wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfir li wa liwalidayya yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim ya ma kansa addu'a, ya ma 'ya'yansa Ismail da kuma Ishaq. Da ya gama musu addu'a sai kuma ya ce, ya Ubangiji, kai gafara ga iyayena. A nan rabbi firli wani walidai ya ce, ba ga abudina ba. Kaga kenan an nuna cewa shi ma fi shi ma addu'a ba baban shi ba. Don haka abin da nake so faɗa shi ne, Azara Annabi Ibrahim ya buƙata shi, ya ce ba zai mishi addu'a ba. Kuma ta yaya za a ce mana yanzu kuma ga kira rayuwar shi ya mishi addu'a? Kaga kenan ai a nan an samu karo da juna. Kaga kenan wannan na nufin cewa wanda Annabi Ibrahim ya nemi magafara mahaifinsa ne, wanda kuma ya ƙi neman magafara na ya buƙata da shi shi ne babansa ba ko mahaifinsa ba. Na shi ne wancan babansa. Da haka sunan mahaifin Annabi Ibrahim mu sani shi ne Tarihu, ba Azara ba. Domin malamai wanda suke faɗo nasu ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suka faɗa shi ne Tarihu shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Na haka maganan Azara a kan shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba haka ba. Dan idan haka ya kasance, ba magana abin da Allah ya faɗa mana na tsarki na suka manzon Allah. Ya abin da manzon Allah ya faɗa mana akan Allah ya saka shi. Jujjuyawar shi a masu sujada, to yanzu ta za a samu wanda kuma Allah ya ce masu sujada ba, hasken manzon Allah a ce ya taɓa shi, ya zo wurin shi kafin ya intiƙali zuwa gurin. Kaga kenan abun ya yi karo da juna. Sai sa malaman faɗa nasuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Rasulullah bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayyu bin Ghalib bin Fihr bin Malik ibn Nusr bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudr bin Nazar bin Mu'addu bin Adnan bin Isma'il bin Ibrahim bin Tarikh bin Shalih bin Abir bin Falih bin Na'uwa bin Ya'rib bin Qahtan bin Sumayya bin Adi bin Wadad bin Amri bin Al-Fakhshas bin Sam bin Nuhu bin Shis bin Idris bin Adam alayhi salatu wassalam. Malamai suka faɗa mana son manzon Allah tun daga Abdullahi har zuwa ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wanda dukkan waɗannan wanda muka ambato, babu wani wanda yake ba tsarkake ba. Babu shi. Yanzu waɗanda suke nasu magana, musu isa suke su sun san kakannin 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 su duka masu bautan Allah ba. Ko akwai? Babu. Ko akwai, Malam Bashir? Babu. Amma shi manzon Allah duka nashi tsarkaka ne. Ba wani mai aiki. Sai sa muke cewa da akwai waɗanda suka fi sayyiduna, ko in ce sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina, to da su Allah zai zaɓa su zama iyayen manzon Allah. Amma da Allah ya zaɓi kafa wanda ya kai su nan, sai Allah ya sa su su zama iyayen manzon Allah. Su zama su ne wanda za su fitar da wannan hasken daga jikinsu a samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadu wani cika da kamala da tsarkaka ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Fazazi yana faɗa mana irin tsarkakan manzon Allah, ya ce: هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فضل آخر، أتى بكتاب ليس من قول شاعر، ما حسد الإشراك أو كل ناظر، فالحق فيها منهج ليس ينهج. صلى الله عليه وسلم. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa tahir al-mukhtar wa min kulli tahir nabi. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsarkakakke, al-mukhtar kuma zaɓaɓɓen Allah. Ba fa shi kenan ba, min kulli ɗahiri, kuma shi kanshi daga zaɓaɓɓu yake. Shi sa manzon Allah ya fi kowa. Wani zai zama zaɓaɓɓe, amma sai ya wataƙila iyayen shi ba zaɓaɓɓu ba, amma Allah ya ƙaddara shi wannan da kawai zama zaɓaɓɓe. To shi manzon Allah zaɓaɓɓe, kuma duka iyayen shi ma zaɓaɓɓu. To da haka duk wanda ya kawo magana akan taɓa nasaban manzon Allah, to wannan mutumin wallahi ka sani cewa soyayyar shi ga manzon Allah ba ta je ko ina ba. Shi ne da a ce na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da ba zai faɗi wannan magana akan manzon Allah. Za ka dinga jin wasu maganganu da yawa wanda maganar nan da aka kan Annabi Ibrahim ba kan Annabi Ibrahim ake so a je ba. Kan a je iyayen manzon Allah. Dan a ga an taɓa iyayen manzon Allah. Wanda abun da maƙiya Allah ya manzon Allah suka faɗa a kan iyayen manzon Allah, magana ce wanda ni ba zan iya maimaita ta ba, saboda magana ce ƙasa mai magana. Na ka da a ce mutum na son manzon Allah, to da ba zai dinga irin waɗannan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don fa manzon Allah in dai kana son shi, ya kamata ne mu ji cewa duk wani yabo ka mishi, ko meye ka manzon Allah, ka dinga jin za ka iya ba da ranka fida'i, fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da yanzu mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo yana nan ba, sai ka zama za ka iya ba da ranka fansa ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dan isar da saƙon manzon Allah. Shi ne mafi nuna soyayya, ba ka zo kana yi wani magana ba. Mu duba Sayyidina Umar, irin soyayya da ya manzon Allah, wanda hakan aƙalla ne kafin ka samu mutum wanda ke son manzon Allah.
Sayyidina Umar suna zaune da manzon Allah, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Wato ya manzon Allah, ina son ka fiye da komai nawa sai dai raina kawai. Kaga kenan ya istisna'i ne ransa. Idan ya cire kanshi, ko in ce idan ya cire ranshi, to yana son manzon Allah fiye da komai da ya rage mishi. Irin wannan soyayya na Sayyidina Umar, wanda nadiri ne a samu masu irin wannan soyayya, amma kuma manzon Allah ya ce mishi la, ai soyayya nan ba ta ko ina ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabbu ilayka min nafsika. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, soyayyanka da imaninka ba zai cika ba sai san da kake so na fiye da ma ranka. Sai na Umar ya kan kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, to kamar yanzu la'anta ahabbu ilayya min nafsi ya Rasulullah. Wato ya Rasulullah, yanzu ina jin ka a zuciyana, ina son ka fiye da komai, kai har da ma raina. Yanzu mutum ya so manzon Allah fiye da shi, ka san ko komai zai so da manzon Allah. To wannan shine soyayya. Wannan ne ke nuna mana cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a san da Sayyidina Umar ya ce manzon Allah yana son shi yanzu fiye da waye, manzon Allah ya ce, al'ana al'ana ya Umar. Yanzu ka zo inda ake so ka zo ya Umar. Yanzu imanin ka ya cika, san da kake so na fiye da ranka, to kan wannan shi ake so. To haka ake kamata ya zamo akwai son manzon Allah a zukatan mu, dinga jin za mu iya komai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ana magana akan mutum ya yi komai don manzon Allah, ka wasu suna yin magana cewa ba inda aka ce ka ba da ranka a kashi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba inda aka ce kai kaza don manzon Allah, ba inda aka ce kai kaza. Mu duba abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a Alƙur'ani mai girma na nuna mana girma da manzila na shugabanmu, jagoranmu, shayabo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya ce, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Allah ya ce, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Kaji fa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta da rayukanmu fiye da yadda muka cancance ta. Yanzu kai idan kana da jikinka, ai kana ganin ka fi kowa cancanta da jikinka. In ka ga dama ka yi aikin wuya, in ka ga dama ka yi aikin sauƙi, ka ga dama ka tare mutum faɗa, duk yadda ka so za ka yi, saboda ran nan naka ne, kai ka cancance ta. To ka sani ba ka cancanci ranka ba. Manzon Allah ya fi cancantar ranka kamar yadda ka cancanci ta. Wato ya cancanci da abu zai zo ya cutar da shi, kai ka je ka tare, kai ka rasa naka ran akan ya rasa nasa. So da ran naka ai ta cancanci ta kiyaye manzon Allah, ba ta kiyaye ka wani ka. In ji fa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, annabi aula bil mu'minina. Wannan Allah da kansa ke faɗan haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutum ya zo yana wani magana. Ai kaga kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi ba ta ƙara ka ko ina wani sai sa ya yi wannan magana a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu gane cewa manzilin shi ya wuce ko ina. Ko yadda Allah ke magana da manzon Allah, za ka ga akwai bambanci yadda Allah ke da sura. Manzon Allah ne fa za a tsaya a gama tunanin yadda za a zaɓi abin da za a faɗa mishi mai kyau, amma a faɗa Allah ya ga cewa wannan kyau ɗin ma bai isa ba.
Ana ganin an zaɓa, amma shi kuma Allah bai gama zaɓen shi ba. Domin akwai sanda sabon manzon Allah suka tunanin cewa yanzu idan suka gama yin magana da manzon Allah, suna son kuma su manzon Allah magana again, suna da wani al'amari, ya za su manzon Allah magana? Suka yi tunani, suka zaɓi kalmar da ake ce mata ra'ina. Don su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, suna ganin sun zaɓa kuma kalma ce ta girmamawa ga manzon Allah. Amma da suka ce manzon Allah ra'ina, Allah ya ga cewa fa ta wani jihar zai iya zama zagi, Allah ya ce ba daina cewa. To da wasu makiya Allah, makiya manzon Allah suna aiki da wannan, suna kuma istihza'i ga manzon Allah da haka. To Allah na jin wannan sai musabbai gargaɗi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce a Alƙur'ani mai girma cewa ya ku wanda kuka imani, faɗa wa manzon Allah ra'ina da kuka yi ku a abun da za ku faɗa wanda Allah ya zaɓe ta da kanshi a faɗa ma zaɓaɓɓen shi shine unzuna, shi ya ku ce mishi, ba ku ce ra'ina. Allah ya ce dan ku ji kuma ku kiyaye sannan ku yi aiki da haka. Wannan fa sabon manzon Allah ya faɗa wanda ba su sahabbai kamar su, wanda soyayyar su ga manzon Allah ya kai cikin zuciya. Yanzu sai a wannan zamani ka ga mutum da irin wannan magana wa ya ce na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda kake tsammanin shi, to shi ya wuce. Don manzon Allah fa matan shi sun fi duka mata kaf gaba ɗaya matan shi, to ina ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga kenan Allah na ba mu ƙaramin misali ne don mu gane babba. Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Wato ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai kamar sauran mata kuke ba, kun fi sauran mata a daraja. To kana tsammanin shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin shi ne kusa ne? Ina shi matsayin shi ya yi nesa ya wuce. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taɓa shi taɓa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa Imam Al-Busairi da ya bi manzon Allah, ya bi manzon Allah, ya bi manzon Allah, ko ya ce mana salli ya rabbi summa salli ala man huwa lil khalqi rahmatun
وشفاء.
معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقصد ميثاق.
صل يا رب ثم صل
على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
شق عن قلبه وشق له البدر ومن شر كل شر جزاء.
صل يا رب
ثم صل على من رحمة وشفاء.
هو للخلق
Imam Al-Busairi ya ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizul qawl, wato mai mu'jizan zance ne. Idan manzon Allah ya yi zance, wannan zancen da zai yi to magana ce wanda take mu'jiza, mu'jiza. Don manzon Allah shi ne zai faɗa magana kaɗan wanda take ɗaukar ma'ana mai yawa. Cin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba likitan da magana zai mutum magani. Dan akwai kafirin da ya zo yana son musulunta. Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Ce yana son musulunci, amma cewa akwai abun da aka hana a musulunci wanda ba zai iya haɗuwa ba shi. Manzon Allah ya ce me? Ya ce a musulunci a hana shan giya, kuma shi ba zai iya daina shan giya ba. An hana sata, shi ba zai iya. An ce wai ba sai an yi ƙarya ba, kuma shi ba zai iya daina ƙarya ba. An ce ba sai an yi zina ba, shi kuma ba zai iya daina ba. Manzon Allah ya ce su ne wanda kake ganin ba za ka iya ba a musulunci? Ya ce su ne kaɗai, amma duk sauran zan iya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ina son da ka ƙara ɗaya a cikin waɗannan sharuɗan, kuma wanda nake so ka ƙare ƙwara ɗaya nake so ka bar shi ne ƙarya, ka daina ƙarya kawai. Sai ce to shi kenan, ya alƙawari, in dai ka gane ai mai sauƙi ne, zai dole ba sai ya yi ba. Kuma da wannan ƙaryar da manzon Allah ya ce ya daina, Sai wannan kalma da kawai na ka daina ƙarya ya mushi maganin shan giya, maganin zina, maganin sata. Duka sai da mishi magani. Ka ko manzon Allah mutum ne kawai. Dan idan ya ji zai yi wannan, zai ga cewa in yayi, manzon Allah zai tambaye shi kuma zai ga a gaban sa gani. Kuma idan ya ƙarya ci bai ba, ya saba alƙawari. Na haka sai ai ba ma sai yayi ko sai ka shi zai yi. Haka har ya zo ya gyaru, ya zo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa duk abin da kuma gashi ya daina. Imam Abu Sa'id ya ce manzon Allah shuka an kalbihi wa shuka da gurfata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tsaga zuciyar shi. Kuma bayan tsaga manzon Allah zuciya, to an tsaga mishi wata. Domin ai duk abin da aka samu sharaɗi da sharaɗi, dole sai an samu sakamako. Yace ya ka sakamakon tsaga manzon Allah ƙirji shi ne a tsaga mishi wata. Naka komai ya zama balance, an tsaga mishi ƙirji kuma an tsaga mishi wata. Kuma shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Kuma shi kaɗai ne wanda zai yi abu Allah ya ce ba kai kai ba, ni na yi. Alƙur'ani Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jifan da kai, san da kai jifa, to ba kai kai ba, walakin Allah rama. Allah subhanahu wa ta'ala yayi wannan jifa. Waye a cikin annabawa da Allah ya taɓa shi wannan? Kai abu Allah ya ce ba kai kai ba shi ka san ko ai girman ya kai girma. Ka san ko babu kaman wannan mutum kaf duniya da lahira. Ko ba za a taɓa samun kamar sa ba. Allah fa da kanshi ke faɗan cewa sahabbai da suka wa manzon Allah baya ba shi suka mawa ba, Allah suka mawa. Allah ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Na Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa innal ladzina yubayyi'unaka, ya Rasulullah, wanda suke maka baya, to ka sani cewa Allah shi ne hannun Allah ne a hannunsu ba. An za mutum baya, ka sa hannunka, shi kuma sai sa nashi a saman naka. To da manzon Allah ya sa hannun shi a saman na sahabbai, sai Allah ya ce to bayan da suka maka, Allah suka maka. Hannunka kuma da ka sa a saman nasu, to hannun Allah ne a saman hannun su. Ji irin wannan girma, kawo ko girman ya kai girma. Sai sa shi ma Imam Abu Sa'id mun lura a gaban wannan wani da muka fara da na cewa mujizu da qawli wal fi'al karim al khaliq wal khuluq muslimi da'u, ya ce wa rama bil asa fa aqsada jayshan man asa indahu wa mal ilqa'u ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan abin da Allah ya mishi da ya jifa, da Allah ya ce ba shi yayi ba, sai to ai jifa nan da manzon Allah ya jifa ne mai ban al'ajabi. To da jifa ne wanda manzon Allah ya yi, amma bataliya na sojoji sai da kan yi suka rasa runduna, amma da manzon Allah ya wannan wasan kawai kada ma ba kowa. Domin da aka yi yaƙin Ahzab, wanda yaƙin Ahzab na daga cikin manyan yaƙoƙan da aka sha wuyansu, wanda a yaƙin Ahzab an gama fatu Maka, an buɗe Maka ta koma na musulmai, aka ji cewa ga sunan su mutanen Ahzab suna son su farma manzon Allah da sahabbansa tun kafin su su farma musu. Kuma ka san wanda ya farma maka ko baka shirya ba ya fi galaba a kanka. Manzon Allah ya ce tun da mun ji labari, to gwanda mu je mu rushe su a hanya akan su zo mana, mun shirya ba. Aka shirya, aka bi su a haɗe kawai a hanya, wanda an ɗiba da yawa daga cikin sababbin shiga musulunci a lokacin, wanda imanin su bai yi wani ƙarfi ba, Aka je yaƙin nan, suka kawai kashe musulmai aiki. Kuma su ga su sababbin shiga musulunci, suna ganin kawai sun kai kansu mutuwa ne. Suka ce ba za su iya ba, kawai suka kama guduwa. Sai dai kawai ka ga sahabbai ana juyawa, ba iya. Lokacin da kafirai suka fara cewa ko da musulman ma dai a cikin wasu wanda wasu imani bai kai ko ina ba, suka fara al'ana wa batala sihiru, al'ana wa batala sihiru. Dama duk da dai wannan duk nasarar da kuka ana sihiri ne, yau ga sihirin ya ɓalle. Yau ai kawai yau ta ƙare, kowa sai ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau doki shi gaba da doki. Manzo Allah ya ce, "Ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, la ilaha illallah." Manzo Allah ya ba tsakon fani kawai jefawa yake, kana ganin bataliya ko ana faɗin ƙasa. Imam Al-Bukhari ya ce, kai jifan da manzon Allah ya yi, wace maganar sandan Musa na wace maganar wai in Annabi Musa ya jefa sanda tana zama maciji, me wannan macijin akan wannan ƙasa ka watsa ko a neman su a rasa, ai kan ka wannan ya kai. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan al'amari da a wannan yaƙi jifan nan da Allah sai ya to ai baka sani ba, mu muka ya Rasulullah. Da haka duk girma, duk matsayi bai tsaya ga kowa ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisa kuma manzon Allah ya tabbata mu ji tsoron. Da haka mu ma wannan kissa da muka ji akan manzon Allah ya ba wani magani da ya yi kaga ba wani ya kan ba ne. Mu ma fa mu koyi da haka. Mu yi koyi da haka. Mu zama mutane masu faɗan gaskiya. Domin idan mun lura, za mu ga cewa a koyaushe abin da Allah ke ce mana a Alƙur'ani, mu zama masu gaskiya. Saboda haka, my dear brothers and sisters in Islam, I would like to advise us to tell the truth. Because Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." That all you who believe in Allah, fear Allah subhanahu wa ta'ala first and be among the truth. That means be telling the truth. Because no matter how you are, if you are telling the truth, then you will not regret. And if you are telling the truth, no matter who you are, you must regret and you will end up ashamed. Because there was a person that is selling lemon. Then an old woman came to him and asked him that, if you have a sour lemon, he said to her that all these lemons, it is just sweet lemon, not sour. He thought that if there is sour lemon, then she will not buy the lemon. But what she need is the sour lemon. He lied to her that it is just sweet lemon. So he ended up regretting. He said to him, since there is no sour lemon, then let me go and search, because I need the sour lemon. Then he said, no, there is the sour lemon, come. He said, no. He start lying that it is just sweet lemon for me to buy, but it is mixture between the sweet lemon and the sour lemon. At last, he is ashamed and he regret of what he did. That is why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is saying that always say the truth. Because لا يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. لا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. That if person is telling the truth, he will be written in Allah's record as a truthworthy. And if person is addicted by sharing the falsehood, he will be written in Allah's record as a liar. Da haka a koyaushe mu zama masu faɗin gaskiya. Kuma ka kauce mata, to fa ka sani cewa Allah ya san da shi kanshi a matsayin maƙaryaci. Domin a record na Allah subhanahu wa ta'ala an rubuta kai wane, ɗan wane, kai maƙaryaci ne. Kaga waye zai ji daɗi a ce a wurin Allah an rubuta shi a ƙarya, kuma abun da yake a tabbace, kaga kuwa abun ba daɗi. Kuma abun jin daɗin mutum ne A ce a record na Allah ga shi an sa shi wane ɗan wane mutum ne mai gaskiya, aikin gaskiya ne. Ai abun jin daɗin mutum ne, kuma abun alfaharin iyayensa ne, saboda cewa suna da ɗan da aka rubuta a wurin Allah shi mai gaskiya ne. Kuma a ƙarshe, kafin mu kulle wannan karatu, ina so in taya 'yan uwa na musulmai jaje da kuma taya su alhini na manyan musibu ƙwara biyu wanda suka shigo gidanmu na ɗariƙar Tijjaniya, wanda na farko shine rashi ko rasuwar Maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Sautul Faida, Lisanul Islam. Allah ka kansa, kuma Allah ya ɗaukaka hasanarsa, domin mun san kamar nasu ta yi kyau. Allah ya sa ‘ya'yansu su haɗa kai, sa su so junansu, kuma Allah ka sa mu zama masu musu biyayya a koyaushe, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu daga cikin abin da nake jajanta wa ‘yan uwana musulmai shine ɗaukan Sheikh Sani Khalifa da aka ɗauke shi, har yanzu ba mu ji labari aka gani shi ba. Wanda wannan al'amari abu ne wanda ke da tada hankali, domin wallahi tsakanina da Allah, idan ɗariƙar Tijjaniya ta kai manzalin jami'a, to kuma tsakanina da Allah, Sheikh Sani Khalifa ya kai manzalin dean a wannan jami'a. Kuma ko ba wata jami'a mai hankali wanda za a ɗaukan mata dean ba ta ce komai ba, ko ba a faɗa mata abun da ya sa aka kama mata dean da ba ta shi ta ƙare ba. Ba wannan jami'a. Wanda kuma mu muna da cikin wanda suka taimaka wurin kafuwan wannan gwamnati ta hanyar addu'o'i da muke, da kuma cewa a wannan gwamnati biyayya, saboda yin musu biyayya yin mu Allah biyayya. Amma a wannan ɓangare ba mana adalci ba. A ce duk da wannan mu za a ɗauke ma shehin malamin mu, rabbun kuma abin alfaharin, to wannan ba a mana adalci ba. Na ka a faɗa mana abin da Sheikh Sani Khalifa ya yi, ko kuwa a saki mana shi. Domin duk abin da muke ji cewa ai kaza ya faru, kaza ya faru, duk wannan labari. Saboda har yanzu ba mu ji wani magana kai tsaye daga ofishin shugaban ƙasa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na ka duk wannan da muke da ya kaka mu labari, sai mun ji daga bakin su za mu gane abin da ya faru, shi ne kawai. Amma dan haka duk ƙananan 'yan siyasa da suke faɗan cewa wai shiru kawai magana, manyan mu na ƙoƙari, na mu wani ƙoƙari ba. Ƙoƙarin shi ne su ce a sakin mana Sheikh Sani Khalifa ko a faɗa mana abin da ya, domin ba wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya, ko shugaban ƙasa ne. Na haka tun da abu haka yake, mun ji a faɗa mana ne. Kuma an san ba abu da ya ɗauke shi ko a fito mana da shi ya fi sauƙi. Kuma ‘yan uwana masu addu'o'i, shawarar da zan ba mu shi ne mu yi addu'a na Allah ya fito da shi lafiya, kuma ya tsare mutuncin shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu yi addu'an jafa'i ba, domin mu ba mu iya addu'an jafa'i ba, kuma ba za mu fara yanzu ba. Dan haka abun da ya kamata shi ne addu'a Allah ya fito da shi lafiya. Sannan kuma abun da nake ƙara faɗa ma gwamnati shi ne a faɗa mana abun da ya yi ko a saki mana shehin Sheikh Sani Khalifa. Na ka kiran da nake ƙara yi ga gwamnati da babban murya wanda na yi jiya shi ne Free Sheikh Sani Khalifa Zaria. Free Sheikh Sani Khalifa Zaria. Free Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Free Sheikh Sani Khalifa Zaria.
أطلقوا سراح Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Sani Khalifa Zaria.
أطلقوا سراح Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Sani Khalifa Zaria.
أطلقوا سراح Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Sani Khalifa Zaria.
Wannan shine kiran mu ga gwamnati. Ta kuma amsa mana wannan kira, Kuma mu ji magana direct daga ofishin shugaban ƙasa na abin da ya faru da Sheikh Sani Khalifa. Don haka Allah ya fito mana da shi lafiya, kuma ƙara kiyaye mana mutuncin shi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka, akhiran ad'ukum ila al-wuhda, لأن الوحدة مصدر القوة، وأيضا يأمرنا الله سبحانه وتعالى دائما في قرآنه الكريم بأن نعتصم بحبل الله ونتحد. يقول شاعر في قصيدته: تقاتلنا طفولتنا وأفكار تعلمنا مبادئها على يدكم أيا حكام أمتنا، ألستم من تعلمنا على يدكم بأن الثعلب المكار منتظر لأكل النعجة الحمقى إذا للنوم ما خلدوا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم أن اعتصموا بحبل الله واتحدوا؟ لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ يأمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نعتصم ونتحد. إن اتحدنا فسيكون لنا قوة لكي نهدم قوى الخارجية الذين يريدون هدمنا من الداخل، لأن المسلم أخو المسلم، فإن صرنا أعداء فسيحكموننا فرادا فرادا. فهذا هو، فلذلك للوحدة أهمية جدا، وهذا قولي دائما. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا متبعين لسنة النبي صلى الله عليه وسلم ولأوامره للاجتهاد. Sannan bayan haka, ‘yan uwana waɗanda suka ba da gudunmawa a game da ci gaban wannan masallaci domin sadaka jariya, Allah saka musu da alkhairi. Kuma su sani cewa ita sadaka jariya sadaka ne mai gudana. Yanzu ka ba da, yanzu in haske aka sa, duk wanda ya shigo masallacin nan bai ga sai ka samu lada. Kana shigowa ga sai mutum na samu lada. In yana kabari ne kawai sai dai ga lada na shigowa. Ana shiga masallaci ana ganin haske, shi kuma yana samun lada. In baka samu abu bayarwa ba, ka samu ko da duma ka ba da, to duk wanda ya yi sallah akan duma da lada za ka samu. Kaga kenan sadaka jariya duk ta yadda take ba a faɗi. Kai in ma masallacin ka dama ka gina gaba ɗaya ma ka ce duk ba su kwaye ba, lada za ka samu. Wanda za ka samu, je ka samu, ka samu, ka samu. Don haka wannan shi wanda suka ba da, Allah saka musu alkhairi, kuma Allah biya musu bukatunsu. Wanda suka tsara wannan maulidi, Allah duk abin da suka kashe, in naira 5 suka kashe, Allah bai da musu da shi kuma miliyan 5 da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehinanmu da kuma malumanmu da suka zo, Allah kuma da su gidajen su lafiya, kuma Allah ƙara musu lafiya da tsawon kwana, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma Malam Muhammad wanda yake sanadi akan gayyatar wannan maulidi, yana da cewa ya mana shaida domin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wanda aka mishi shaida yana son manzon Allah, za a ba shi invitation da za a yi maulidin manzon Allah. Don ba ka son manzon Allah ba za a baka ba. To muna musu godiya na wannan kyakkyawan shaida da suka mana, ko su ma Allah saka musu da alkhairi. Yan agaji da yan uwa da suka taimaka wurin tsaro, su ma Allah ƙara musu tsaro, kuma Allah ya agaza musu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sauran da yan uwa, Allah ya ba mu kowa bukatun su na zahiri da ba wanda zo nan wani buƙata nashi, Allah sa ya koma gida na ji gani ya samu abu da yake so, alfarman shugaba shayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ألا أيها الممدوح يا أفضل، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، سير بذات العلية باسمها وزر بيت الحرام وبالقرى، نفسي ثم أمي ووالدتي وسبي وأولادي وأهلي ومن قرى العلم فينا وفينا الشر جملة، وفينا جميعا عن غرور وعن هوى، على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليم مدد الدنيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى رب العالمين. صلى على محمد يا رب.